Barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falasɗinawa da ke rayuwa a arewacin Gaza na ƙara fuskantar tsananin matsin rayuwa. Ƙungiyar agaji ta MSF ta ce za ta daina ayyukanta a Haiti saboda barazanar da take fuskanta daga jami'an 'yan sanda. A Najeriya, kwamitin Majalisar Wakilai da ke bincike kan harkokin noma ya ce 'yan ƙasar na ci gaba da nuna damuwa kan nau'in iri na GMO.
Ya kamata a duba abun sosai saboda kar ya zo ya jima mutane lahani ko ƙasa, saboda in zai ma ƙasan lahani kuma ba zai mana daɗi ba.
Har ila yau a Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta NLC reshen jihar Zamfara ta yi barazanar tsunduma yajin aiki muddin gwamnatin jihar bata soma biyan sabon albashi mafi ƙanƙanta ba.
Kowa ya kaddamar da wannan sabon albashi, amma mu jihar Zamfara mun ji shiru, ana ta verification, kuma sannan a ce sai an gama. To yaushe za a gama wannan verification? Verification kusan wata 2 ko 3 ana yi.
To muna kuma tafi da labarin wasanni, amma kafin nan sai na fara da karanto maku labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabir Runka. Amurka ta ce za ta tura wa Ukraine wasu da suka kware wajen dasa nakiyoyi domin daƙile kutsawar da dakarun Rasha ke yi. Jami'ai sun ce Kyiv za ta yi amfani da su wajen gine-gine na tsawon wani lokaci. Ƙasashe da dama sun haramta amfani da nakiyoyi, sai dai Amurka ta riga da ta samar da nakiyoyi ga Ukraine da kuma motocin silke da nakiyoyin ba sa yi wa komai.
Ukraine is desperate to use all it has at its disposal.
Wakilin BBC ya ce Ukraine a gagare take ta amfani da dukkan wata dama da take da ita a wannan lokaci kafin abubuwa su sauya nan da watan Janairu. A karon farko da ya magana a gaban kotu kan shari'ar da ake masa da ta shafi tsaron ƙasa, mawallafin Hong Kong Jimmy Lai da ke ɗaure ya ce dimokuraɗiyya da 'yanci da kuma bin doka da oda su ne manyan ɗabi'un yankin su. Dan shekaru 76 dai na ɗaya daga cikin manyan masu faɗa a ji a harkar dimokuraɗiyya da aka tuhuma a ƙarƙashin dokokin da Beijing ta kafa. Shari'ar dai ta ta'allaka ne kan labaran da mujallar sa ta Apple Daily ta wallafa, waɗanda masu gabatar da ƙara suka ce za su tayar da tarzoma, sun kuma nuna goyon baya ga ƙasashen ƙetare.
He has been accused of collusion with foreign forces, which is a crime.
Wakilin BBC ya ce ana tuhumar sa da laifin haɗin baki da ƙasashen ƙetare, wanda hakan laifi ne ga Beijing. Za kuma iya yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai idan har aka same shi da aikata laifin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falasɗinawan da ke rayuwa a arewacin Gaza na ƙara fuskantar tsananin matsin rayuwa sakamakon jinkirin shigar da kayan agaji a yankin. Ofishin jin ƙai na majalisar ya ce sama da kwana 40 suna ƙoƙarin shigar da kayan agaji yankin, amma Isra'ila ta hana. Lamarin da ya sanya gidajen biredi da dama da wuraren dafa abinci rufewa. Sojojin Isra'ila dai sun ce suna kai hare-hare yankin saboda daƙile yunƙurin mayaƙan Hamas na sake dunƙulewa. Tura labaran duniya na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar agaji ta MSF ta ce za ta daina ayyukanta a Port-au-Prince, babban birnin ƙasar Haiti, saboda barazanar da take fuskanta daga jami'an 'yan sanda. Makonni 2 da suka gabata, wasu jami'an 'yan sanda sun fitar da wasu mutum biyu daga cikin motar ɗaukar marasa lafiyar ƙungiyar tare da harbe su, a wani yunƙuri na neman 'yan daba da suka sanya ƙasar cikin rashin doka da oda. Ƙungiyar ta kuma ce ana yi wa ma'aikatanta barazanar yi masu fyaɗe da kuma kisa.
MSF obviously say they have decided to suspend their operations in the Haitian.
Wakilin BBC ya ce MSF ta ce ta yanke shawarar ɗaukar wato dakatar da ayyukanta da ta kwashe shekaru 30 tana yi a ƙasar saboda bata da wani zaɓi. Matar babban ɗan hamayya ko kuma jagoran 'yan hamayya a ƙasar Uganda, Kizza Besigye, ta yi zargin cewa an sace mijinta. Wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ƙarshen ganin da aka yi wa mijin nata a ranar Asabar ne a babban birnin ƙasar Kenya, Nairobi. Madam Kizza ta ce ta samu labarin ana tsare da mijinta a wani kurkukun soji da ke Kampala. Mr. Besigye shine jagoran jam'iyyar FDC. Ya kuma yi takarar shugaban ƙasa har sau huɗu da shugaban ƙasar mai ci Yoweri Museveni, wanda ya kwashe gwamman shekaru bisa mulki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya hana wa shugaban Isra'ila ratsa sararin samaniyar ƙasarsa domin halartar taron sauyin yanayi na COP29 da aka gudanar a Azerbaijan makon jiya.
Matakin dai ya tilasta wa shugaban na Isra'ila Isaac Herzog soke balaguron nasa, inda ofishinsa ya bayyana dalilai na tsaro. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
A wani taron manema labarai a birnin Rio na Brazil a taron G20, Mr. Erdogan ya ce ya ba shugaban Isra'ila shawarar ya nemi wata hanya.
Yani İsrail Cumhurbaşkanı'nın Azerbaycan'a COP zirvesine
Ya ce ban bari shugaban Isra'ila ya ratsa a sararin samaniyar mu ba domin zuwa taron sauyin yanayi a Azerbaijan. Mun buƙaci ya bi wata hanyar. Mun shaida masa cewa akwai wasu hanyoyin da zai iya bi, inda ƙarshe kuma ya yi amfani da shawarar.
daha farklı farklı imkanlar
Ko ya samu damar tafiyar, wannan ban sani ba.
söyledik ve öyle de oldu.
Matakin na Turkiyya dai ya tilasta shugaban Isra'ilar dakatar da ziyarar tasa, inda ofishinsa ya ce saboda dalilai na tsaro. Turkiyya dai ta kasance ɗaya daga cikin masu sukar Isra'ila kan hare-haren da take kaiwa a Gaza.
Rahoton da Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To, kwamitin Majalisar Wakilai da ke bincike kan harkokin noma ya ce 'yan Najeriya na ci gaba da nuna damuwa kan nau'in irin da aka jirkita halittarsa wanda ake kira GMO da ake amfani da shi a ƙasar. Kwamitin ya kuma ce akwai buƙatar a yi wa 'yan Najeriya bayani game da rumbunan ajiyar da ake da su a ƙasar waɗanda aka bayar da jingina ga wasu kamfanoni. Buhari Muhammad Fage ya halarci zaman, ga kuma rahotonsa.
Kwamitin da Majalisar Wakilan ta kafa dai na haɗin gwiwa ne da ya haɗa da na kuɗi da na noma da na kimiyya da fasaha da kuma na kadarorin gwamnati. Kuma yana bincike ne kan yadda wasu masu sana'a da kamfanoni da ke ci gaba da shigo da kayayyakin da aka jirkita halittarsu kamar dabbobi da irin shuka wanda a yanzu ake ci gaba da rabawa tsakanin manoma. Kan wannan bincike kwamitin ya gayyaci ministan noma na Najeriya, Sanata Abubakar Kyari, ga kuma ƙarin bayaninsa.
Don sabida akwai abubuwan damuwa da yake damun mutane a ƙasan. Na farko akan wannan irin da ake kira GMO ɗin nan. To sun ga wannan abun, sai kuma aka zo akwai mutanen da suka ce su sun yarda da irin tsari da aka yi, wasu kuma suka ce ba su yarda ba. Kuma daidai ne kuma irin wannan kwamiti ɗin su duba su bincika cewa menene. Kuma kamar yadda muka ba da gargaɗi, ya kamata a duba abun sosai saboda kar ya zo ya jima mutane lahani ko ƙasa. Saboda abu biyu ne, ba ma kaɗai mutum ba, saboda in ya zai ma ƙasan lahani kuma kagan ba zai mana daɗi ba.
Me aka fi nunawa, shakku aka fi nunawa game da wannan iri ko kuma a'a an fi karɓar shi ne?
Eh to, kowanne akwai ɓangare, akwai wanda suka ce su sun yi daidai, akwai wanda kuma suka ce ba su yarda ba.
Wani ɓangare da kwamitin ke bincike a kai shine rumbun ajiyar abinci 33 da Najeriya ke da su, waɗanda aka gina a kan sama da naira biliyan 90 tun lokacin shugaba Jonathan Goodluck, kuma aka bayar da jinginarsu a lokacin shugaba Muhammadu Buhari ta shekara 10, wanda a yanzu haka aka ci shekaru 4. Honorable Inuwa Garba shine ya gabatar da ƙudurin bincike kan rumbunan gaban majalisar wakilai, kuma yana cikin mambobin wannan kwamiti.
An ba da haya za a ce ne ko jinginarwa guda 22 wa kamfanoni wadda abunda na gani ba su cika ko kuma bai yi daidai da halin da Najeriya take ciki ba. Banda kamfanonin, banda gurin ajiyar abincin da aka ba su, akwai kayan aiki da aka kakkawo aka ajiye a wannan guraren domin a dinga sarrafa abubuwan abincin da aka kawo. Duk an kwashe an tafi da su, an ba wa 'yan kasuwa suna sayan abinci su ajiye a wurin, in ya tsada su fito da shi. Iya cikin hali abun da ya sa Najeriya halin da take ciki. A nawa a bincike na na farko ni abun nan na matsayata shine son zuciya da ganganci wadda wasu mutane suka haɗa kai da wasu jami'an gwamnati suka rungumi kayan gwamnati ya da su suke moransa, wadda ba gwamnati ne take mora ba. A labarin da muka samu yau an ce a shekarun da aka ba da wannan rumbunan wadda triliyon kusan nawa ne aka yi rumbuna 30 da wani abun nan, an ce an ya kawo wa Najeriya kuɗi naira biliyan 2 da wani abu.
Najeriya dai na daga cikin ƙasashen da ke da yawan jama'a, amma ba ta da rumbun abinci isasshe. Wani abu da Sanata Abubakar Kyari ya ce suna aiki a kai yanzu haka babu dare babu rana. Ana dai samar da rumbunan ajiyar abinci ne a gwamnatance domin saye tare da ajiye abinci lokacin da yake da sauƙi domin daidaita farashin shi ga manoma kada su yi asara abincin da suka noma. Kazalika nan ne ake ajiye abincin da ake rarrabawa lokacin da ƙasa take fuskantar annoba. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ƙungiyar ƙwadago NLC ta Najeriya reshen jihar Zamfara ta ce ma'aikatan jihar za su tsunduma yajin aiki nan da ƙarshen wannan wata na Nuwamba, muddin gwamnatin jihar bata soma biyan sabon albashi mafi ƙanƙanta ba. Ƙungiyar ta NLC reshen jihar ta ce matakin jan kafar na nuna yadda wasu gwamnonin jihohi ba su jin tausayin ma'aikata, musamman a wannan lokaci da al'umma ke fama da tsadar rayuwa. Sai dai gwamnatin jihar ta ce tana aikin tantance ma'aikatan bogi kafin soma biyan albashin. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ƙungiyar kwadagon reshen jihar Zamfara ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar bayan wani taro da ta gudanar a helikwatar ta da ke Gada Biyu a babban birnin jihar Gusau. Ƙungiyar ta bayyana cewa jan kafar da gwamnatin ke ci gaba da yi wajen aiwatar da sabon albashi mafi karanci na ₦70,000 wani nau'in cin zarafi da tauye haƙƙin ma'aikata ne. Wasu daga cikin ma'aikatan jihar sun bayyana matuƙar damuwa game da yadda suka ce sauran jihohi sun yi nisa da ci gaba da biyan sabon albashin, amma jihar Zamfara ta bullo da wani shiri na tantance ma'aikata mai dogon zango da suke fargabar kada kilu ta jawo bau, wato gwamnatin ta fito da manufar korar ma'aikatan. Wannan da ya nemi a sa kai sunansa kuma yake cikin layin ma'aikatan da ake tantancewa lokacin da na kira shi, ya ce abin ya so ya ba su mamaki.
Yanzu idan ka duba wannan tantancewa, kamata a ce yadda jihar Kebbi sun ka yi, sai da sun ka kaddamar da biyan kuɗi, sannan wannan wata suka fara shi wannan bincike kan ma'aikata. Rayuwa babu daɗi, musamman jihar Zamfara. Shinkafa tana ₦3,500 zuwa 800 har 4,000. Mun daɗe jihar Zamfara ko 30,000 ba a kaddamar mana ba sai wannan wata yadda nake gaya maka. Wannan bincike da ake yi tun ƙarfe 7 na sahi, wallahi ina kan layi har yanzu ban kai ba.
Haka ma wani ma'aikacin da an riga an tantance shi ya ce an kwashe kusan wata 2 ana aikin, alhali sauran makwabtan jihohi sun yi nisa da soma biyan sabon albashi.
To gaskiya wannan mataki da muka ji mun yi maraba da shi, saboda bai kamata a ce duk kusan kashi kusan 90 na jihohin Najeriya kowa ya kaddamar da wannan sabon albashi, amma mu jihar Zamfara mun ji shiru, ana ta verification kuma sannan a ce sai an gama. To yaushe za a gama wannan verification? Verification kusan wata 2 ko 3 ana yi. A halin yanzu na gama ni verification na.
To sai dai gwamnatin jihar Zamfara ta ce bata yi kwanciyar sirri ba, yanzu aka ta soma aikin tantance ma'aikatan ne domin fitar da na bogi kafin ta soma biyan sabon albashin. Suleiman Bala Idris shine mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara.
Maganan a ce ba adaniya, babu adalci a cikin shi, domin duk abin da gwamnatin nan ke yi tana yi ne tare da su ƙungiyar kwadago din. Sannan ana verification, ma'ana tantancewa na ma'aikata, kuma har cikin dare ana yin shi. Kafin nan sai mu ayyana cewa to kaza za mu iya biya a mafi ƙarancin albashi.
Baya ga haka, kamar su ƙungiyar kwadago na faɗin cewa ba yau ne aka daddale wannan matsaya ba, kuma gashi ana dab da shiga sabuwar shekara. Kana ganin ita gwamnatin jihar Zamfara za ta iya tantance adadin ma'aikatanta har ta soma biya kafin nan da ranar 1 ga watan Disamba mai zuwa?
Za ta tantance, an ba da wa'adi, ba abu ne kawai da aka saka ido ba, kuma kamar yadda na faɗi maka cewa har cikin dare ana wannan tantancewa.
In ka lura akwai jihohi da dama, alal misali kamar ita jihar Kebbi wadda take makwabciyar jihar Zamfara ce, sun biya wannan ba tare da jin korafin an rage ma'aikata ba. Gashi yanzu kuna cewa kuna da ma'aikatan bogi. A ba ku ganin kamar za ku yi amfani da wannan damar ne don ganin ko rage yawan ma'aikata?
A'a, ba rage ma'aikata za mu yi ba. Daga cikin alhakin da aka nauyi da alhakin da aka ɗora wa gwamna shine cewa zai yi komai bisa adalci da gaskiya. Menene gaskiya? Za ka zo ne ka samu ma'aikatan bogi ka bar su don kawai baka son a ce ka rage ma'aikata?
Wannan matakin ƙungiyar kwadagon reshen jihar ta Zamfara dai na zuwa ne bayan irinsu da uwar ƙungiyar NLC ta ƙasa ta ɗauka ranar 8 ga wannan wata na Nuwamba, inda ta lashe takobin maganin abin da ta kira rashin tausayi na gwamnatin wasu jihohi a Najeriya wanda suke nuna ma'aikata ta hanyar tsunduma yajin aiki daga ranar 1 ga watan Disamba mai zuwa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Sashen Hausa na BBC zai gudanar da bikin karrama gwarazan Hikayata ta bana a ranar 27 ga watan Nuwamba 2024 a birnin Abuja. Wannan ne karo na tara da BBC za ta gudanar da irin wannan ƙasaitaccen bikin domin ƙarawa mata ƙwarin gwiwa wajen mayar da hankali ga neman ilimi. Sai ku kasance tare da mu a rediyo da kuma shafukanmu na sada zumunta domin bibiyar wainar da za a toya a lokacin bikin. Mun gode.
8 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 7 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabarin ce ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu kawo muku labarin wasanni. To madalla, 'yan ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar na ci gaba da nuna farin cikin su biyo bayan wata yarjejeniya da ƙasashen suka cimmawa ta daidaita kuɗin kiran waya a tsakanin ƙasashen. A yanzu idan wani ɗan Nijar ya kira wani a Mali, abin da za a cire a wayar sa daidai yake da wanda za a cira idan ya kira wani a cikin gida, wato Nijar ɗin. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
A cikin wannan yarjejeniya, hukumar sadarwa ta ƙasar Burkina Faso da ta Mali, wato AMRTP, da ta ƙasar jamhuriyar Nijar, ARCEP, sun amince da su cire tsarin kira waya na roaming a tsakanin ƙasashen uku na AES. Abubakar Baderi shine babban jami'in hulɗa da jama'a a hukumar kula da saka ido kan ɓangaren sadarwa ta ARCEP a ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Wannan roaming da kin dama a watan Yuni ministocinmu na watsa labarai da hanyoyin sadarwa sun gamu a birnin Bamako sun yi zancen. Shekaran jiya wannan taro na Burkina bisa kan harkar numerica, abin da yake dai hanyoyin sadarwa, suka sake tattaunawa, suka ce ya kamata a diba a gani a sa hannu bisa wannan takardun. Shine mutane su ƙara dibawa duka ƙasashen uku su yi lissafi su ga yadda ya kamata, tunda ka san kamfanoni ne kuɗin shi yake kawowa ya zuba. Kenan sai an yi shawara da su an gani me ya kamata a yi, kuma dokokin ƙasashen wannan duka sai an sa su me ya kamata a yi ka aje a samu tangarɗa, sai an daidaita. Ran Alhamishi a nan Yamai za a yi taro insha Allah, duka ƙasashen nan uku za su gama su sa hannu bisa takardar.
Sai dai kuma wani hamzari ba gudu ba, cire tsarin na roaming tsakanin ƙasashen uku na AES, wato Burkina Faso, Mali da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar. A cikin wannan sabon tsari na free roaming, ko yaya farashin kira zai kasance ga al'umma talakawa mazauna wa'annan ƙasashe? Sai ya ce.
Kuɗin kamar in kai kira daga Nijar kai kiran Burkina Faso, kamar kana cikin Burkina Faso ne, ko kuma daga Nijar kai kiran Mali, kamar kana cikin Mali ne. Kenan kuɗi bai sakewa bai hawa, yanzu abin da ake biya za a rage shi, zai zama kamar appel local ne. To ka san ko ci gaba ne in ka diba wahalar da talaka ke samu bisa kan sadarwa, in ka diba cuɗayya da ke da kwai tsakanin ƙasashen mu uku, ka gani akwai ci gaba ƙwarai gare shi.
'Yan kasuwa a cikin ƙasashen uku na ƙungiyar ta AES, Alliance des Etats du Sahel, da suka kumshi Burkina Faso da Mali da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, sun jima suna kokawa da matsalolin sadarwa kamar rashin inganci da tsadar kira. Ko ce irin garaɓasa ce yanzu za su ci a cikin wannan sabon tsari na free roaming? Sai Abubakar Baderi ya ce.
A yan kasuwa babbar garaɓasa ce, tunda yau kayanka da kake saye da sai kayi wahala ka samu ka yi kira so ɗaya, so biyu, so uku, kana diba gaban ka yana faɗuwa, zan yi kira Waga, zan yi kira Bamako, ko kuma daga Waga za ka kira Niamey. Wannan duka ka gani zai koma duka cikin riba su ce, tunda kuɗin zai koma kamar kana gida kake kira. Kenan za ka hira da mutane, za ka yi kasuwancin ka, za ka yi komandikin ka, za ka yi komi da komi kamar dai kana cikin garin ne. Kenan abin zai so musu a sauƙaƙe ƙwarai. Kamar in ka ɗauki ƙasar mu ta Burkina da ƙasar Niger da ƙasar Mali, in aka gama su za a samu kamar kimanin mutum miliyan 70. To ka diba ka gani in suna cuɗayya, suna saye, suna saidawa, ko kuma suna kiran juna, riba nawa za su samu.
Wannan tsari dai zai soma aiki ne gadan-gadan daga ranar 1 ga watan gobe na sabon shekara ta 2025. Ana sa ran zai taimaka wajen ƙara danƙon zumunci da musayar yawu a cikin al'umma da yawanta ya kai miliyan sama da 70. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga Aisha Aliyu Jafar da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Gwamnatin Najeriya ta bayyana shirinta na samo dala biliyan 10 daga kamfanoni masu zaman kansu domin samar da wutar lantarki wadatacce a faɗin ƙasar cikin shekaru 5 zuwa 10 masu zuwa. Gwamnatin ƙasar da kuma kamfanoni masu zaman kansu sun amince da cewa duba da irin buƙatar da fannin samar da wutar lantarki ke buƙata, akwai matuƙar buƙatar haɗin gwiwar ɓangarorin biyu domin tabbatar da nasara a fannin. A gefe guda kuwa, adadin mutanen da ke komawa amfani da na'urar samar da wutar lantarki da ke amfani da hasken rana wato sola na ƙaruwa a Najeriya. Wani mai sayarwa da kuma haɗa na'urorin da ke jihar Kaduna, Injiniya Usman Ya'u, ya yi min ƙarin bayani.
Buƙatuwa na sola ga 'yan Najeriya kullum ƙara hauhawa yake yi sakamakon rashin wutar lantarki da ake fama da shi. Kullum jama'a suna neman ma kansu mafita ne, don haka ne ma ya sa ko da yaushe kullum kullum farashin solan nan ƙara ƙaruwa yake, kuma al'umma kullum siya suke yi.
Idan muka je Ghana kuwa, wasu kamfanonin mai a ƙasar sun fara rage farashin man fetur a yayin da aka soma sanya farashin wucin gadi karo na biyu a watan Nuwamba. Kamfanin mai na Goil ne ya fara rage farashin daga CD 14.64 zuwa CD 14.35, sai kuma kamfanin Allied da ya rage farashinsa zuwa CD 13.95 duk lita. Dubban manoma ne suka fito zanga-zanga a Majalisar Dokokin Birtaniya domin neman a rushe harajin gado, wanda suka ce zai rushe gonakin iyalai da dama ya kuma yi barazana ga samar da abinci. A ƙarƙashin sabon tsarin ministan harkokin kuɗi Rachel Reeves, duk waɗanda za su gaji gona da yake da darajar fiye da dala miliyan 1 wajibi ne su biya harajin gado na kashi 20% daga shekarar 2026. Gwamnatin ƙasar dai ta ce sabon tsarin zai shafi gonakin da suka fi kowanne daraja ne kawai, kuma harajin zai taimaka wajen yin ababen more rayuwa da al'ummomin da gonakin suke ke amfana da shi.
A gaishe da Aisha Aliyu Jafar da labaran kasuwanci da na tattalin arziki. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu shiga cikin shirin. A jiya aka samu sauran tawaga uku da ta rage da yanzu suka cika 24 da za su buga gasar cin kofin Afirka da za a shekara mai zuwa a Morocco. Tanzania ce ta fara samun gurbin a jiya a rukuni na takwas bayan da ta yi nasara ɗaya mai ban haushi a kan Gini. Jamhuriyar Congo ce ta ja ragamar rukunin da maki 12, Gini da Habasha sai dai su tara a gaba. Haka kuma a rukuni na uku Botswana ce ta yi ta biyu bayan da ta tashi kunnen doki 1-1 da Masar. Masar ce ta ɗaya da maki 13. Ƙasa ta ƙarshe da ta kai bante ita ce Mozambique bayan cin Gini Bisau 2-1 a jiyan. Mali kuwa ta sharara shida ba ko ɗaya a raga Eswatini. Mali ce ta ja ragama da maki 14 da kuma Mozambique mai 11 ta biyun teburi na tara. Za a buga gasar kofin Afirka a Morocco daga 21 ga watan Disambar baɗi zuwa 18 ga watan Janairun 2026. Kyaftin ɗin tawagar Ingila Harry Kane ya ce zai ci gaba da taka leda bayan gasar kofin duniya da za a 2026, inda Amurka da Canada kuma Mexico za su karɓi bakunci. Kane, wanda shine kan gaba yawan ciwa a tawagar Ingila ƙwallo a tarihi, yanzu yana da shekara 31 da haihuwa. An yi bikin kaddamar da butun butumin Kane a wajen da ya fara taka leda tun yana da shekara 5.
Some great memories here. So yeah, it's great for the
Wasu manyan abubuwan tunawa ne a nan inda na taka leda, har yanzu wasu kayayyakin na nan. Maza da mata na motsa jiki a koda yaushe. Wa ya sani, watakila a sake samun kyaftin ɗin Ingila daga wajen nan. Dan wasan Aston Villa Morgan Rogers ya tsawaita yarjejeniyarsa da ƙungiyar zuwa ƙarshen kakar 2030. Mai shekara 22 ya koma Villa daga Middlesbrough a Janairun 2024. Ya taka rawar gani da Villa ta kare a mataki na huɗu a teburin Premier League a bara. Rogers ya ci ƙwallo uku da bayar da wasu uku aka zura a raga a kara 15 a bana Aston Villa. Yana cikin 'yan wasan da Villa ta doke Bayern Munich da Young Boys da Bologna Champions League a kakan nan. Kwazon da yake yi ne ya sa tawagar Ingila ta mika masa goron gayyata wanda ya fara buga mata ta Mola Nations League a karawa da Girka makon jiya. Real Madrid ta sanar da cewar an yi wa Eder Militao tiyata a karo na biyu bayan raunin da ya ji a fafata da Osasuna La Liga. Dan wasan tawagar Brazil ya fara jinya bayan raunin da ya ji a gwiwar kafa irin wanda ya yi fama da shi a baya. Wasu na cewa zai yi jinyar wata 9 kafin ya koma taka leda. Kenan da kenan idan zai iya buga ta mola sauran wasannin da suka rage a kakan nan. Wata 7 ya jinya a baya irin wannan raunin da ya ji. Real Madrid na fama da 'yan wasan da ke jinya, inda har yanzu David Alaba bai warke ba. Kenan Antonio Rudiger ne fitacce da ke da ƙoshin lafiya masu tsaron bayanta.
Sunana Musin Dakata Kawaji, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dama ba wai wani sabon abu ba ne, duba da cewar tun wancan raunin da ya ci, Eder Militao kawai lallaɓawa yake yana bugawa. Ina ganin kamar cewar zai ƙara zage dantse ya ci gaba bacin an mai aikin nan, zai dawo ya ci gaba da ƙoƙarinsa kamar wanda ya saba yi a baya. Duba da cewar wannan aikin da aka mai da ya dawo bal ɗin ƙwallon har yanzu bai zage dantse, bai ƙara zage dantse yana bugawa yadda ya kamata ba.
Mai magana Sirajo mai Real Madrid. Eh, hakika dan wasan yana da matuƙar muhimmanci a mataki na baya. Idan Kai la'akari da cewar ya saba da 'yan wasannin bayan da suke fafatawa yau da gobe suna fafatawa, karo na biyu kuma gashi ya sake komawa. To gaskiya a hakan zai taba su 'yan abokanan wasanninsa, wato na baya da suke buga a ƙungiyar ta Real Madrid. Sai dai ni ina ganin tafiyar nashi ba zai taba ƙungiyar ta Real Madrid ba. Amma damar shi babban mai horaswan, wato Carlo Ancelotti, ya yi ƙoƙarin mai gurbinsa da wani koda daga ƙaramar ƙungiya ne ta Real Madrid.
Wasu magoya bayan Real Madrid madarar ƙwallo kenan. Real Madrid mai kwanton wasa tana ta bin teburin La Liga da tazarar maki 6 tsakaninta da Barcelona ta ɗaya. Genoa ta sanar da cewa ta kori kociyanta Alberto Gilardino, kamar yadda ƙungiyar da ke buga Serie A ta sanar a jiya Talata, da cewar za ta naɗa tsohon kyaftin ɗin Arsenal Patrick Vieira madadinsa. Gilardino, wanda aka baiwa aikin a Yulin 2022, ya kai ƙungiyar gasar Serie A 2023, amma ya kasa yin abin a zo a gani a babbar gasar ta mola ta Italiya a bana. Ya kuma bar ƙungiyar a lokacin da Genoa take da maki 10 daga kara 12 da fara kakan nan. Hakan ya sa take mataki na 17 dab da tsakaninta da 'yan ukun ƙarshen teburi. Vieira ya bar horar da ta mola gasar Ligue 1 a watan Yuli, bayan da ya yi kocin Crystal Palace mai buga Premier League. Idan har aka ba shi aikin, zai karɓi jan ragamar ƙungiyar da ta fi dadewa a Italiya, wadda aka kafa tun 1893, kenan shekara 131. A ƙwallon tennis kuwa, Rafael Nadal zai yi ritaya a 'yan kwanaki mai zuwa idan ya kammala wakiltar Spaniya Davis Cup. Abokin hamayyarsa Roger Federer ya halarci Malaga domin ƙara masa ƙwarin gwiwa. Lokacin da Federer ya ritaya a baya, Nadal ne ya tsaya masa a gefe, waɗanda sun wakilci tawagar Turai a Laver Cup.
Different situation. I was there to play.
Lokaci daban-daban na kasance a wurin da yin wasa inda muke wasa tare a tawagar Spaniya. Ina jin ban yi magana da Roger ba domin abubuwa sun sha kansa. Hakika wannan makon zan yi ritaya wasan gasar tennis. Bari na karkare da sakamakon damben gargajiya da aka buga a jiya gidan wasa da ke Ado Bayero Square Kano, Najeriya. An yi karawa da dama, sai dai wanda suka ji hankali shine wanda aka yi canza da tsakanin Junior Ramadan da Shagon Kosila da aka tashi wujiga wujiga. Sai dogon na kyarkyar na bige bagon nan Kanawa. Abin kada Shagon Indalis ya ce zai gwada sa'a, kafin kuma fara wasan sai dai buƙaci 'yan kallo da su taya shi da addu'a. To sai dai dambe da bai da tabbas, sai dogo na kyarkyar na ya doke Shagon Indali, wanda ya je ƙasa da goshi sai ɗaga shi aka yi kafin ya dawo bayan ƙaramin kanikanci da aka yi masa. Kai ga 'yan dambe, rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
To a gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To a shafin namu akwai labaran da muka tanadar muku, akwai me yasa kasafin kuɗin Najeriya ke dogaro da bashi, akwai kuma yadda ƙudurin dokar haraji zai shafi rayuwar talakan Najeriya. 'Yanci ranar Amurka na fatan masu laifi kaɗai Trump zai kora daga ƙasar, akwai kuma abin da masana suka fahimta da matakin Tinubu na naɗa masu magana da yawunsa. To za kuma ku iya zuwa ku kalli bidiyo a shafin namu, akwai yadda tsohuwa mai shekara 96 ke ɗaga ƙarfen motsa jiki. Akwai kuma yadda Najeriya za ta guje wa bala'in kwararowar hamada da kuma yadda ƙishirwa ke kashe 'yan Sudan ta Kudu saboda gaurayar ruwa da man fetur, da kuma yadda ciwon siga ya sauya wa wani mai ciwon rayuwa. Sannan a ɓangaren nishaɗi akwai bidiyo na Daga Bakin Mai Ita tare da Daniel na Daɗin Kowa, akwai kuma bambanci tsakanin 'yan camama da 'yan sentimental da kuma Daga Bakin Mai Ita tare da Sallau na Daɗin Kowa. Sannan kuma za ku samu Diddi Daga Bakin Mai Itan tare da Amurja Kanwar Kofar Audu na shirin Daɗin Kowa. To da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Awwal Ahmad Janyau ya shirya, Ahmed Wakili ne ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'a Takabarinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu na lafiya.